الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
Eh, a zan jan ɗauko wani speaker ne, na manta.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Garin yaya?
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Sheikh, na fita da abin gaba ɗaya ko?
أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana ɗalibai a wannan makaranta mai albarka, muna wa juna addu'a ta alkhairi da fatan alkhairi a wannan safiya mai albarka, kuma a wannan bigire mai albarka, fi baitin min buyutillah. An shirya muhadara, karatu domin mu yi wa juna nasiha, kuma babban mai gayyata ta Imam Alaramma Ali ya sa wai maudu'in da zan yi magana a kai al'amuran yau da kullum. To ni na tambaye shi menene ma'anan al'amuran yau da kullum, bai bani cikakken amsa ba. Don haka tunda an ce al'amuran yau da kullum, to ni kuma ban ga al'amuran yau da kullum a wurin mata da ya fi girma kuma fi muhimmanci a wurinsu kamar al'amuran kishiya ba. Don haka ni akan kishiya zan yi wa'azi. Ba na tsammani akwai wani al'amari na yau da kullum da ya wuce tunanin kishiyar jiya da kishiyar gobe da kishiyar da ba a riga an hango ta ba, kar Allah ya tsokano zuwanta, da kuma wanda ta riga ta zo bayan da aka iya da ita. Dole ne zama da kishiya, kuma dole ne ko kaƙi ko kaso wani abun ya fi ƙarfinka, sai dai a ce maka ciwon ido sai haƙuri. Kishiya ciwon ido ne, kuma lalle idan ciwon ido ya same ka ba abin da ka iya sai dai a yi haƙuri. Don haka lakca ta a yau a gare ku ita ce zama da kishiya. Kishi abin da ake nufi da shi a larabci ana ce masa alghaira. Alghaira shine kishiya, ai shine kishi. Abin da yasa aka kiransa alghaira, summiya ghairatan litaghayyuril qalbi bi husuliha, saboda zuciya tana canzawa idan kishi ya motsa. Abin da yasa zuciya take motsawa shine saboda a daidai lokacin da mutum yake ji kamar wani abu nashi ne shi kadai, sai aka samu wani zai yi tarayya da shi ko zai yi takara da shi a ciki, to bisa ɗabi'a sai wannan alghaira sai ta motsa. Don haka ne yasa ɗabi'a ce ta halittar ɗan adam, duk abin da yake ji cewa nasa shi kaɗai ne, idan wani ya so ya yi tarayya da shi a ciki, sai ya je alghaira, wato wannan kishi ya zo masa. A sanadiyar haka ne Kaga cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙin a sa masa kishiya, saboda Allah ya cancanci a bauta masa ne shi kaɗai ba tare da haɗa shi da abokin tarayya ba. Duk kuma wanda ya nemi ya haɗa Allah da wani, to Allah Maɗaukakin Sarki zai yi faɗa da shi kuma zai nuna masa gazawarsa. To kuma ma a cikin mutane, idan mutum yana da wani abin da yake gani nasa ne shi kaɗai, kuma aka samu wani da yake ji cewa zai yi takara da shi a ciki, to za ka ga sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Wannan shi yasa kake ganin kishi irin na adawar siyasa yake tsanani a tsakanin 'yan siyasa, saboda kowa yana ganin shi ya kamata ba ɗan uwansa ba. Shi yasa ake samun kishi a tsakanin 'ya'ya idan ɗaya daga cikin iyayensu ya so ya nuna masa bambanci. Shi yasa ake samun kishi a tsakanin mata idan mijinta yana so ya nuna mata wata tana daidai da ita ko ta fita. Shi yasa ake samun kishi a tsakanin maza idan namiji ya fahimci cewa matarsa ko wanda yake nema ya aura akwai wani da yake nema ya sha kansa. Wannan shine ake nufi kishi. Asali ɗabi'ar ɗan adam, an ɗabi'antar da zuciyar ɗan adam akan kishi cikin dukkan abin da yake ji cewa ya kamata a ce shi kaɗai zai ci gajiyar wannan abin, sai aka samu wani yana so ya shigar masa. Ana samun kishi a tsakanin masu mulki ko masu nema. Ana samun kishi a tsakanin 'ya'ya. Ana samun kishi a tsakanin maza akan mace. Amma galibin kishi idan an ambace shi, to an fi hararo samuwarsa a tsakanin mata waɗanda za su yi a kan mijinsu ko kuma wanda yake nema ya aure su. Akwai hadisi wanda Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda al-Imam Tabarani da al-Imam Al-Bazzar suka rawaito, kuma shi Al-Bazzar din har ma ya ce hadisin ya inganta, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna Allah kataba al-ghairata 'ala an-nisa wal jihada 'ala ar-rijal, faman sabara 'alayhinna kana lahu ajru shahid." Yace Allah ya rubuta kuma ya tabbatar da kishi akan mata, ya kuma wajabta jihadi akan maza. Sai ce duk wanda ya haƙuri akan wannan, maza su yi haƙuri akan jihadi duk da wahalhalunsa, mata su kuma su yi haƙuri akan kishi duk da ɗawainiyar da ke cikinsa. To duk wanda ya haƙura da nasa jarabawar, ita mace ta haƙura da jarabawar kishi, gashi an tara mata kishi kuma an ce a mata kishiya uku. Namiji gashi an sa masa son duniya da son rayuwa, har ma ya auri mata ba sama da ɗaya, kuma an ce ya je jihadi a kashe shi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haƙura akan tasa jarabawar, to za a ba shi lada kamar ladan wanda ya mutuwar shahada a wurin yaƙi. Duk da cewa wannan hadisi a wurin waɗansu malamai bai inganta ba, hadisi ne munkar, in ji Albani a cikin Silsila Da'ifa, amma waɗansu malamai suna gani ma'anar da take cikinsa mai kyau ce. Ma'anar da take cikinsa tana nuna cewa haƙiƙa kishi dole ne akan mata. To ai ɗabi'a mata tabbatar mana da wannan.
Babu wata mace matuƙar tana son mijinta da ba ta kishi akan mijin. Sannan kuma kowace mace a duniya tana so a ce daga ita sai mijinta. Ba wata mace da za ta so a ce akwai wata matar da za ta yi tarayya da ita akan mijinta. Idan dai har ka ga mace an yi mata kishiya ta zauna da ita, to sai dai a dole, amma ba haka aka so ba. Wannan shine ɗabi'a da Allah ya ɗora mata a kai. Kuma nan ɗabi'a ba ta keɓanta ba ga zamaninmu, a'a, tun dama haka aka san mata. Kowace mace abin da ta fi so inda zai yiwu shine ta zauna irin yadda Nana Hawwa'u ta zauna da mijinta Annabi Adamu alaihi salam. Su biyunsu babu wata da za ta zo ballantana ta ɗaga mata hankali ko ta shiga tsakaninta da mijinta. To amma kuma kash, haka ba zai yiwu ba a ci gaba da rayuwa irin yadda Nana Hawwa'u ta zauna da Annabi Adamu. Dole ne zamani ya canza, mata sun yawaita, maza suna buƙata, dole sai an yi tarayya mata biyu, mata uku, mata huɗu akan namiji ɗaya. Haka ne sunnar Allah kauniya ta tabbatar, haka kuma sunnar Allah shar'iyya ta tabbatar. Saboda haka ba laifi ba ne yin kishiya. Laifi ɗin shine abin da kishi zai iya jayarwa na cutarwa a sakamakon kishi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri mace sama da ɗaya, kuma haka ya zauna da su. Idan ya zo ka bashi. Idan ya zo ka bashi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna tare da mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, har 11. A cikin waɗannan matan guda tara sun zauna a lokaci ɗaya. Kafin su an yi na Khadija, wadda Allah ya mata rasuwa, ita ta zauna ita kaɗai ba a mata kishiya ba, har sai bayan rasuwarta kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara aure. Sannan kuma ya auri wata wadda bata yi tsawon kwana ba, ita ce Zainab bintu Khuzaima. Ita ma Allah ya mata rasuwa ba tare da ta daɗe ba, amma sauran guda tara nan duka haka suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna matuƙar son sa sama da yadda kike son mijinki, sama da yadda kike son kowane mutum da kike so a duniya. Kuma mijinsu ya fi cancantar a yi kishi a kansa sama da yadda kowane miji za a yi kishi a kansa a duniya. Amma haka suka yi haƙuri. Ciwon ido sai haƙuri, kishi ma sai haƙuri. An fara ganin alamar kishi a cikin gidajen annabawa bisa ga yadda muka gani a cikin tarihi, kamar da Ibn al-Qayyim ya faɗa a Zadul Ma'ad, lokacin da Nana Sarah matar Annabi, ai Nana Hajir matar Annabi Ibrahim alaihi salam, ta ji tsananin kishi akan Sarah da Allah ya bata haihuwa. Nana Hajir ita ce kaɗai matar Annabi Ibrahim. A'a, Sarah ita ce matar, ita ce kaɗai matarsa. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya tafi da ita zuwa ƙasar Masar. Sarkin Masar kuma a lokacin ya kasance idan ya ga mata ta masa zai ƙwace ta, idan ga alamar mijin zai yi taurin kai zai sa a kashe shi kuma ya ƙwace matar. To ita kuma Sara tana da tsananin kyau, don haka da ya zo sai ya tambayi Annabi Ibrahim, wannan matar da kake tare da ita fa? Sai ta ‘yar uwata ce.
To sai ji nauyin a ce in dai ‘yar uwarsa ce ya ƙwace ta da ƙarfi, don haka sai ya barta. To ganin nagartarta da suka zo tafiya, duk da ya so ta, amma haka zai barta, sai ya ɗauki kyautar baiwa Hajar sai ya bata. Ita kuma Annabi Ibrahim da ya ga wannan Hajar ɗin, duk da cewa baiwar wa ita aka bayar, sai ta ji, sai Annabi Ibrahim alaihi salam sai ji yana son wannan baiwar. Ita kuma da ta gane haka, sai ta so ta yi karimci wa mijinta. Ta ce, to ni mun daɗe Allah bai ba mu haihuwa ba, don Annabi Ibrahim ya kai kusan shekara 100 lokacin, ita kuma ta kai kusan shekaru 80. Sai ta ce, to a madadin tunda ni Allah bai ban haihuwa ba, mace kuma tana tsufa, ko da za ta iya haihuwan ma akwai iya lokaci, idan ya riga ya wuce shi kenan, ni yanzu na riga na tsufa, don haka ga wannan baiwar tawa ka aura, ta yiwu da ita Allah ya baku haihuwa. Annabi Ibrahim ya ce, na gode, na gode, na gode. Sai auri Hajar. Yana aurenta kuwa sai Allah ya bata ciki. To kishin nan ko kumallon mata sai ya tashi wa Nana Sara. Ta ji ta ya za a yi, ita ta zauna da mijinta shekara da shekaru Allah bai ba su haihuwa ba, yanzu wannan yarinyan baiwarta wanda ta tashi ta yi niyan alheri, kuma gashi abun ya tabbata. Ta san niyyar a lokacin da aka yi saboda Allah, shaitan zai zo ya kawo saboda wannan kishin, kuma sai ya zama kamar zai kwashe ladan. Shikenan ko wasa-wasa sai Hajir ta haihu. Sai ita kuma ta ga tsananin ƙauna daga Annabi Ibrahim ga wannan yaron da uwarsa. To sai ta ji ba za ta iya rayuwa a haka ba. Ta ce mishi, gaskiya ina roƙonka in za ka iya ka nesantar da ni da wannan matar. Ni ba zan ce ka rabu da ita ba, ba yanda na iya da hukuncin Allah, amma ba zan iya ganin ku da ita tana ci gaba da zama a gidan nan ba, ni ba zan iya haƙuri da wannan ba. To sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim, saboda Allah baya son ɓacin ranta, kuma ta yi karimci ai. Sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya ɗauke ta ya tafi da ita cikin wato rairayin hamada daga inda suke, ya tafi da ita har wato Hijaz inda yanzu Makka take, ya je ya ajiye ta a wurin tare da ɗan nata, kuma ya tafi ya bar su. Ita sai zama jarabawa ne a gare ta Hajir daga wurin Allah, ita kuma wancan ta riga ta ci nata jarabawar. Don haka Annabi Ibrahim alaihi salam ya je ajiye ta ya dawo. Ita kuma Allah ya mata tukuici a lokacin tana yar shekara 80, kuma Allah ya aiko mala'ika a ce mata ita ma za ta haihu. Tunda ta yi haƙuri duk da kishin da take ji, ta ba da baiwarta, kuma mijinta ya samu ɗa da ita, to ita ma Allah zai saka mata. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika ya ce a yi mata albishir, basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Allah ya sa aka yi mata albishir da cewa za ta haifi yaro Ishaq, sannan shi ma Ishaqan Allah ya ce za a yi mata, wato zai yi tsawon kwanan da shi ma zai haifi yaro Yaqub, kuma ita ma da alamar za ta yi tsawon kwanan da har sai ta ga jika ma, duk da cewa a tsohuwa ta haihu. Take cewa a alidu wa ana ajuz, ta ya haka zai yiwu, ni din ce zan haihu bayan na tsufa? A wani wurin ta ce ajuzun aqim, tsohuwa kuma bakarariya wadda ba ta haihuwa. Qala kadhalika qala rabbuki, ya ce da ita haka Ubangiji ya ce, kuma haka din Ubangiji ya tabbatar. Haka wanda ya fara nuna mana cewa alamar kishi tun daga gidan annabawa aka fara ganin sa. Sannan kuma kishi ba laifi ba ne a addini, matuƙar kishin zai zama tsaka-tsaki, saboda Allah bai ce Nana wato Sara ta yi abin laifi ba wai don saboda ta ji kishi akan abin da baiwarta ta zama a gidan. Har ma Ibn al-Qayyim yake cewa wannan ya nuna Allah ya karrama ta, kuma Allah Maɗaukakin sarki Yana goyon bayan idan mace za ta yi kishi, kishi na halal, babu laifi, saboda Allah ne ya rubuta mata bayan da ta iya. Bayan da zaki kina zaune da mijinki kun yi shekara sama da 60 kuna zaune, ko shekara sama da 50, ke baki samu haihuwa ba, ko bari baki yi ba, sai wata ta zo gidan, watan kuma ba ma shi ya je nemo ta ba, baiwar ki ce ya gani, ke kuma kika bashi kyauta, shi kuma ya aura, ta zo ta ɗauki ciki a idonki tana gani, ta zo ta haihu, kuma ya zama hankalin mijin ya koma kan uwar da ɗan, ai dole ki ji kishi. To amma haƙurin da ta yi, sai Allah ya sa ɗaya daga cikin abun mamaki da suka faru a tarihi ya tabbata a kanta. Allah ya sa ita kuma aka zo aka bata ɗa bayan ta wuce shekarun da za ta iya haihuwa, kuma ɗan ya zo ya yi albarka, wa barakna alaihi wa ala Ishaq. Allah ya sa wannan yaron ya zama mai albarka kamar yadda babansa Annabi Ibrahim yake da albarka. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa daga Annabi Ishaq ɗin aka samu Annabi Yaqub. Annabi Yaqub kuma ya zama shine Isra'ila Abul Anbiya, ya zama shine uban dukkan annabawa na Banu Isra'ila. Kaga wannan duka albarkacin haƙurinta, albarkacin kishi irin na alheri ba kishi irin na sharri ba, albarkacin kishi irin na halal ba irin na haram ba, albarkacin kishi irin na Muhammadiyya ba irin na shaiɗan ba. Haka gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tafka kishi, kishi iya kishi. Dukkan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun nuna kishi a kansa. Nana Khadija kan ma shi yasa ta tsare gida Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma yi mata kishiya ba, ko niyya ma bai yi ba. Saboda babban abin da Nana Khadija ta tsare gida da shi ba shine nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kishi a fili ba, shine nuna masa tsananin sadaukarwa da biyayya, irin biyayyar da tarihi bai taɓa rubuta biyayyar ya mace ga ɗa namiji irin biyayyar da Nana Khadija ta yi wa Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda biyayya ce mai cike da abin tausayi, biyayya ce mai cike da abin mamaki, biyayya ce mai cike da abin ƙayatarwa. Abin ban tausayi a ciki shine ta yi biyayya tun tana cikin wadata har biyayyar tata ta koma a cikin tsananin wahala da tasku, amma ba a ga canji ba. Domin ta aure shi tana cikin mata mafiya ɗaukaka a garin Makka, amma bayan ta aure shi sanadiyar zamansa annabin Allah, har sai da suka ga jarabawa wanda sai da suka zama kusan gida ko familin da ya fi kowanne shan wahala a Makka. Tun tana da arzikin da take riƙe da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ta zama da ita da mijinta da iyalansu suna tsinkar ganye suna ci su haƙura, saboda babu abinci, babu abin sha, babu kayan more rayuwa, ba don komai ba sai don addini. Sannan yana da cike da abin mamaki, saboda wata irin sadaukarwa ce da zai yi wahala wata mace ta yarda ta yi irin wannan sadaukarwa. Tana da arzikinta, galibin mace mai arziki tana so ta auri mai arziki ne dan uwanta, domin mace ba ta so ta yi baya sai dai ta yi gaba. Wanda ba ta da shi ma tana so ta auri wanda ya fita ne domin a more, amma ita ta auri wanda baya da komi, kai ma'aikaci ne ma a kamfaninta. Amma kuma abin mamaki, ta zo ta yi masa biyayya irin biyayyar da macen da take ƙarƙashin talauci ba za ta iya yin irin wannan biyayya wa mijinta da yake ƙololuwar samu ba. Amma ita duk da samunta sai ta koma ƙasa, ta sa mijinta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama shine a sama da komi a cikin rayuwarta. Sannan kuma biyayya da take da cike da tarihi, da cike da abin sha'awa da ban aye, saboda ta yi biyayyar da sai da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da duniya duka suka shaida, har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa bai taɓa ganin wata mace a duniya da ta yi masa biyayya da sadaukarwa irin na Khadija ba. Ita ce matar da tun daga ranar da Allah ya sa ya aure ta har zuwa ranar da Allah ya yi rabuwarsu, sun yi shekara 10 sha kusan bakwai, saboda tun yana ɗan shekara 25 ya aure ta. A shekara 25, tun yana shekara 25 sai da Annabi sallallahu alaihi ya kai shekara 51 ko da biyu kafin Allah ya mata rasuwa. A cikin waɗannan shekaru, tun daga yana shekara 25 zuwa shekara 50 da wani abu, kaga shekara 25 zuwa da shida kenan, amma ya ce ba ta taɓa masa laifi ba ko da ƙiftawar ido ne. Akwai matan da za ta iya a yi sati a gidan miji ba ta yi laifi ko ɗaya ba. To ita duk shekarun da suke nan ba ta taɓa masa laifi ko sau ɗaya ba. Ai zai yi wahala ɗan adam ya iya wannan, ko namiji ne balle mace. Sannan kuma Nana Khadija ta buga babban misali a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yadda ta sadaukar da dukkan abin da ta mallaka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da shi a wajen da'awa ta addini da kuma bukatunsa na yau da kullum. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi tunanin ma ya mata kishiya ba, ballantana tunanin wata matar ma ya zo masa. Amma tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasa Nana Khadija, to kowace mace ta zo kuma ba ta fi ƙarfin a mata kishiya ba. Shi yasa ya aure na Aisha tun lokacin yana Makka, ya tare da ita a Madina. Kafin nan ya auri, bayan ya aure ta ya aure na Sauda, ita aka fara tarewa da ita. Ya ci gaba da auren mata, ya auri wannan ya auri wancan cikin waɗanda Allah ya umarce shi, har sai da ya auri waɗannan adadin mata da muka faɗa guda 10 bayan Nana Khadija. Dukkan waɗannan mata an ga kishi a tsakaninsu. Kuna da misalai da yawa akan kishin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fi jin waɗannan misalai a wurin Nana Aisha. Nana Aisha duk da cewa ita ce uwar gida a wajen ɗaurin aure, ita ce amarya a wajen ƙarancin shekaru, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha sai da ta nuna cewa ashe kishi ba a gidan talakawa kawai ake yi ba, ba a gidan almajirai kawai ake yi ba, har a gidan annabawa ana yi. Wata rana Aisha da kanta take cewa suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda tsananin kishinta. Annabi ya zo ya same ta tana huci ita kadai, kamar za ta tafasa ta ƙone. Annabi ya zo ya same ta ya ce, ya dai? Ta kasa magana, tsananin kishi, ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wani abu ne a idonta, kishinta ya sa ta kasa haƙura. Ya zo ya same ta tana kuka, ya ce me ya zafi haka? Ta ce ba kai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya zo ja ake shaidanuki, shaidan ɗinkin nan ya zo kenan. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ta haƙuri, saboda ciwon ido sai haƙuri, kishi sai haƙuri. Wata rana a cikin dare Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance tare da Nana Aisha, sai mala'ika Jibril ya zo ya sanda Aisha tana kwance, sai tashe shi ya ce zo. Sai Annabi sallama ya zame jikinsa, yana lulluɓe da Nana Aisha, sai ya zame jikinsa a hankali saboda kar ta farka, ya lulluɓe ta a cikin mayafin, ya ɗauki takalminsa a hankali, ya ja ƙofa a hankali, ya fita ta baya a hankali, ya ja ƙofar ya rufe a hankali. Ashe Aisha ta farka, ta buɗe idonta, tana jiransa ne ta ga ikon Allah. Shi Annabi sallallahu bai sani ba. Yana fita Jibrilu ya ja shi, sai Nana Aisha sai ta tashi ita ma a hankali kar ya ji, ta sa hijab ɗinta a hankali, ta buɗe ƙofa a hankali, sai ta biyo shi a hankali. Yana tafiya tana bi, in ta ga kamar zai wayo sai ta laɓe a cikin tsakar dare ba, cikin talatainin dare. Yana ta tafiya, yana ta tafiya, ta ga yayi nisa ya fita daga wajen gari.
Ta tsaya ta jira, ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je makabarta ne. Yana jiwa yana dawowa sai ta fara sauri. Tana isowa ɗaki ta dawo ta rufe, ta koma ta kwanta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Yana shigowa sai ji jikinta da sanyi. Kai ba ne? A kawai ana zaune lafiya ka tashi kai san ka fita. Ya ce to sai me? Ta ce ai wallahi na ɗauka ka je gidan kishiya na ne. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi baki, sai ya shigo da su gidanta, sai ita kuma tana dafa abinci bata gama ba, sai wata daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta gama abincin kuma ta dafa abu mai daɗi ana jin ƙamshi, sai ta aiko a kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba bakinsa. Nana Aisha ta laɓe, ita nata ya ƙi ya dafu, waccan nata ya dafu don neman tsokana, wato bari a kawo a gidanta bakin suke. Bawan wancan ɗin da ya zo zuwa zai shigo, sai Aisha ta sa masa kafa, sai harɗe, sai faɗi, sai kwanon ya fashe, tangaran ya fashe, nama da sauransu wanda aka yi farfesu suka yi daka tsalle. Sai Annabi sallallahu alaihi ya tattara, ya tattara gutsutsiran abin da ya zuban, sai ya tara, sai ce ku ci kawai a haka, uwar ku kishin ya zo, sai haƙuri. Yaron ya tashi zai koma, Annabi ya ce tsaya ba za ka tafi ba. Sai ya shiga ya je ya ɗauko kwano sabo na Nana Aisha, sai ce ka kai mata, ka ci, ka kai wa wanda ta aiko ka, ka ce mun gode, ta ba da tsohon kwano ta ga an dawo da sabo. Kishin na Aisha ya jawo mata an ɗauko mata sabon tangaran saboda ta fasa tangaran ɗin kishiya. Wannan malamai suka ce abin da yake nunawa shine miji ba zai iya hana matansa kishi ba. Kaga bai cewa Aisha kar ta sake irin wannan kishin ba, amma miji yayi adalci a tsakanin matansa, duk kishinta kar ya hana shi yayi adalci wa wata. Kaga tunda ya halatta ya ci abincin wancan ko da ba a ɗakin ta yake ba, kishin na na Aisha bai sa ya ce a mayar da abincin ba, saboda ba a hana mace alheri wa mijinta wai saboda wancan matar za ta ji haushi. Sannan kuma dole ka yi adalci, duk kishin mace idan ta ɓata kayan wata dole ka sa ta ta biya. Ba za ka hana ta kishin ba, amma za ka hana ta zaluncin da za ta cuci wata. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa bisa ga wannan hadisi hakika kishin nan tabbas ne, shi yasa ya ce bakinsa gharat ummukum, kishin mamanku ne ya tashi, za ka ku yi haƙuri. Sannan wannan ya nuna cewa kai a gidanku idan mamanka da kishiyarta suna kishi ba ruwanka, kai ɗa ne ba za ka shiga ba. Shi yasa bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gharat ummukum, mamanku ne ta yi kishi, ku ba za ku shiga ba, sai dai ubanka ya warware, kai ba za ka shiga ba. Kar wani daga cikin ‘ya'ya a gida ya ga mamansa suna rigima da kishiyarta ya ce zai shiga a ɗauko abu a daki kishiyar. In kai haka ka rena ubanka ne. Kar ka taimaki mamanka in tana kishi, kana gani suna yi ka tashi ka fita abinka. Kar ki taimaki uwarki in tana kishi, ba ruwanki, ta yi kishin ta ba naki ba ne. Ɗaya dukanki tunda ubanki ne ya kawo ta ya kawo mamanki, to ke ba za ki shiga ciki ba. Wannan faɗa ne na manya, yara ba sa shiga. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gharat ummukum. Kuna fahimta? Kishi kumallon mata. Wata rana a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kishi ya motsa sakamakon wato wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da matansa, da Nana Aisha a ta nan gefen dama, da Nana Sauda a gefen hagu. Nana Aisha tana ta dama ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora ƙafarsa ta dama a kan ƙafar Nana Aisha ta hagu, ya ɗora ƙafarsa ta hagu a kan cinyar Nana Sauda ta dama. Kun ga suna gefe da gefe kenan.
Sai daga gidan Sauda sai aka yi abinci mai daɗi, asari wanda Annabi sallallahu alaihi yake so, wani farfesu ne sai aka kawo. Da aka kawo sai aka ajiye a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi ya nuna ya ji daɗin wannan farfesu da aka kawo. Tun kafin ya fara taɓawa kamshi ya bule wurin. Na Aisha kishi ya zo nan, ya kasa tsayawa ya zo nan, ya kasa tsayawa ya zo nan, daga baya sai shanye ta. Ai bata iya haƙuri ba, sai ta ɗauki farfesun nan yanda yake sai ta kwaba a fuskar matan da ta kawo ɗin. Shi kuwa Annabi sallallahu da ya ga haka ya san kishi ne kawai, ba za ta iya control ba ne. Kafarsa da take kan kafar na Sauda sai janye kafan. Kafarsa da take kan Nana Aisha sai danna kafar da ƙarfi. Sai Sauda ta gane, sai mata sigina cewa ta rama ita ma. Ita ma Aisha an dafa nata an kawo, amma Annabi ya nuna wannan ya fi daɗi. Sai ita ma sai ta ɗauke wannan, ita ma ita kwaɓa mata a fuska. Shikenan sai aka yi 1-1. Wannan me yake nuna mana? Idan wata mace garin kishinta ta taɓa wata, to kar ka hana ta ramawa. Karka kira su ka ce za ka yi wa'azi. A'a, ta mare ta ka bar ta ta rama mare, daga baya sai ka zo ka yi wa'azi. Amma ta riga ta kwamsa mata mari sai ka zo kana wal'afina anin nas, to faɗan ba zai kare ba har abada. Ke ki yafe, ke kuma kar ki kara. A'a, kamar yaya? Ai ta kwaɗa mata mari, daga baya sai ka ce to kar kowa ta kara, duk wanda ta sake zan sassaɓa mata. Kai dai kar ka mare ta da kanka don ta mari kishiya, amma ka shaƙe ta ka ce kishiyar ta rama, in dai ita tana da gaskiya. Amma idan ita ta yi tsokana, ta yi zagi aka mare ta, wannan ita ta jawo. Amma kishi kawai ya sa wata ta taɓa wata, to ka ce wannan ɗin ta rama. Saboda faɗan kishiya miji kar ya shiga ciki. Shi yasa kuka ga irin wannan Annabi sassa bai ce shi zai rama mata da kansa ba, kar miji ya shiga cikin faɗan kishiya. In ba ka ba faɗan ba zai taɓa ƙarewa ba. Kuma shekarun na Aisha da shekarun na Sauda iri ɗaya ne, amma a wajen kishi mata dukansu sa'o'i ne, ba wata da take ji wai ita babba ce na aife ta bari riƙe girma na. Mata ba su riƙe girma, wallahi ba abin da ya dame ta. Tana shekara 61 babu, aka kawo yar shekara 16, ita tana gani ba ta isa ba ne yasa ta auri mijina, to ita kuma ita ce za ta gani sai su dawo daidai. Ita kuma za ta ce yanzu wani girma za a nuna mana, tunda abin da aka sani mu ma mun sani. Shikenan, to suna dawowa daidai kuwa sai ka bar su su yi faɗan su. Su mata ɗabi'ar da Allah ya halicce su a kai kamar zuciyar yadda 'yan yara take ne, shi yasa zuciyarku take daidai da 'yan yara, kuke tausayin su, za ku iya haƙuri sama da yanda miji zai iya. Yanzu wannan baiwar Allah da wancan da suke riƙe da 'ya'yansu, kaga sun daɗe kuma tana jin daɗin riƙe ɗan, ba ta jin ta gaji. In namiji ne yana yin minti 10 zai miƙa miki ɗan, zai ji ya gaji duk da ya fi ki ƙarfi. Amma ke zuciyarki iri ɗaya da ta yaron ne, sai kin riƙe shi ma kike jin daɗi. Duk yanda kika ba wani ya riƙe miki ɗa kina so ya dawo, ba kya jin kin gaji. Namiji kuma ba haka ba ne. To tun da zuciyarsu ta zama irin haka, kamar yadda yara ba sa da riƙo, yanzu yaro da yaro ɗan firamare, in ka ce za ka shiga tsakaninsu, wannan ya mari wannan, ka ce za ka shiga, kai ne za ka ji kunya. Kana ta faɗa ko iyaye kuna ta faɗa kan ƴaƴa, in an jima su kuma ƴaƴan ku gansu suna wasa da gare gare iri guda ɗaya. Shi yasa ba a shiga faɗan yara. To faɗan mata ma ba a shiga. Za ga kishiya ta ɗauki tsanani akan kishiya, in an jima kuma ka zo ka samu suna shan gwate tare, ko ba haka ba ne? Ko ka zo ka samu kuma suna gulma tare, bayan da kuma suna faɗa abokan gaba ne. Shi yasa faɗan mata baya dawwama, shirin su ma baya dawwama. Kar ka shiga. Kuna fahimta da kyau? Yana daga cikin kishi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka taɓa yi, Tunda duk yawanci kishin na tsakanin na Aisha ne da sauran matan. Shine kishin da aka taɓa yi wanda ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da Nana Aisha suna hira, ana yammaci, ana la'asariya. Ya shigo gida yana hutawa, sai Nana Aisha ta miƙa cinyoyinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora kansa, ya yi rigingine tana ɗan masa wasa da gemunsa. Sauran matan kuma duk suna tare a can sun cika sun zo nan, kowa ta ɓata rai, an yi shiru an kasa hiran ma. Sai na Fatima yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta zo gidan, tana zuwa suka ce yawwa yawwa Allah ya kawo ki, ki je ki gaya wa babanki mu a mana adalci, ba za mu yarda da wannan cin kashin ba. Wannan yar yarinya Ibratu Abi Quhafa, yar Abu Quhafa, yarinya nan duk ta zama mana alaƙaƙai a gidan nan, ba za mu iya ba, ki je ki gaya masa a mana adalci. Shikenan sai ta tashi ta je ta tsuguna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya waiwaya ya kalle ta, ta ce matanka ne suka aiko ni wurinka, sun cewa wallahi kai musu adalci ba za su yadda ba akan yar Abu Quhafa. Abinda suka ce kenan. Sai ce Fatima, ta ce na'am baba. Ta ce kina so na? Ta ce ina son ka baba. Sai ce to ki so wannan yarinyar. Ta ce to baba. A tuhibbinani? Ta ce uhibbuka ya abi. Sai ce fa ahibbi hadhihi, in kina so na ki so Aisha. Sai ta tashi sadak sadak sai ta koma cikin su, ta ce daga yau kar ku sake aikana akan maganar kishin ku, ba ruwana. Suka ce ai haka ma zai ce, wato wulakancin ya kai haka, amma dawo mana da maganar mu, ku tashi mu je mu same shi. Sai suka tashi gaba ɗaya su takwas suka yi rututututu suka zo suka same shi. Da za a fara magana sai Ummu Salama ita za ta yi magana. Ke wannan yarinya Allah kai kawai, ciwon ido, duk kin zo kin kanka mai komi, ce ce kaɗai mace a duniya. Tana ta yi, tana ta yi, Aisha tana shiru tana kallon ta, tana ta yi, tana ta kallon Annabi sallallahu alaihi ta ga fuskarsa, ta ga yaya ya yarda ta shiga faɗan ko bai yarda ba. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ɗan ɗaga kansa haka don ya nuna mata in ta gara ma tana iya shiga ba. Sai da suka gama suka hayayyake ta, sai Aisha ta tashi ta ɗaura majanyinta ta tsaya a gabansu. Eh din na yi din ai na isa ne, ai ni ce kaza, ni ce, ta yi wa kanta kirari, kirarin da ko ɗaya daga cikin su ba wanda take da irin shi. Kaza kaza, kowa ta yi shiru har sai da Aisha ta fi ƙarfin su, saboda in magana ne duk matan Annabi sallallahu alaihi ba wanda ya fita. Don haka suka gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya na ji kun yi shiru, da kun zo kun yi taron dangi, inna ha ibnatu Abi Quhafa, kun ji yar Abu Quhafa da kuke faɗa, kun taɓa ta kun ji ai. Shikenan ta dawo ta ci gaba da zamanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka ya nuna cewa kishi yana iya sa a yi cacar baki, amma ba a taɓa yin dambe ba a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wata bata taɓa yin tunanin da za ta yi wa ‘yar uwarta illa, ta haɗa baki da wani a daka ko a kashe ko a ƙona ko a sa wuta, wannan bai kai haka ba. Kishi na cacar baki, kishi na zuciya, kishi akan aiki, wannan duk ya halatta tunda aka yi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ki yi tunanin cewa duk wannan bai ishe ki ba, har sai kin nemi wani malami ya taya ki, to daga nan ne kuma kika kaucewa hanyar Muhammadiyya. Daga lokacin da zaki tunanin ki ɗauki wani abu don ki mata illa, ko ki sa wani abu a cikin girkinta saboda mijinta ya ci ya daina cin abincinta, wannan duk shine kuma abin da Ya wuce ka'ida. Misalin da zan baku na ƙarshe a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da halin kishi shine duk wannan kishi da Nana Aisha take da shi, to Nana Hafsa ita ma tana da wannan kishi mai tsanani. Amma wata in tana da kishin, wai idan ba kya da gashin wance, a ba za ki kitson wance ba. Ita Aisha matsayinta a wurin Annabi sallallahu alaihi na daban ne, sauran matan ba su kai ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki Nana Aisha da Nana Hafsa suka yi tafiya. Aka yi tafiya ana dawowa, kowace tana da raƙuminta da abin da ake ce haudaj, irin ɗan gidan da ake yi ɗin nan wanda ake ɗorawa a kan raƙumi, wanda mace in ta hau ta zauna a ciki sai zama ya rufe ta baka gani, sai raƙumin ya kwanta sannan sai a buɗe sai ta fito, don haka ba za ka ga kowa a ciki ba, shine haudaj. To Aisha tana da nata, Hafsa tana da nata. Idan aka tsaya inda za a huta, idan dare ya yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya laɓaɓo, sai zo jikin Nana Aisha, jikin haudaj Nana Aisha, sai ce Aisha, Aisha fito, sai ta fito suɗu suɗu ba a sani ba, sai Annabi sai ya ɗauke ci sai su tafi hira, su je yawo. Shine inda har aka fita wata rana suka yi tsere ɗin nan, ya bar sauran mutane. Da aka sai fita da ita su je shan iska, daga baya sai su dawo, sauran mutane ba su gani ba. Ita kuma Hafsa ashe tsabar sa ido har ta gane, ta gane, ta gane, ashe abin haka ake yi. Sai a zo da safe ana ta muzurai an zauna lafiya, ashe ya za ɗauke ta. To ita da yake tana da wayo ta fi Aisha, tunda ta girmi Aisha ai nesa ba kusa ba. Sai ta zo wata rana suna hira, sai ta ce wa Aisha, ni wai raƙumin ki yana da daɗi irin nawa kuwa? Ta ce kamar ya? Ta ce ta ai in na haunawa in kin taɓa ɗana nawa? Ta ce ban taɓa ɗana naki ba. Ta ce da ba dun ba dun ba da sai in baki ɗanin nawa ki ji yanda yake, na san naki bai kai nawa daɗi ba. Ta ce dan Allah ki ban ɗani mana yau. Ta ce a'a ni ba dole in baki ba, dan Allah ki ban ɗani, ai kin san ke tawa ce. Ta ce to shikenan za ki hau. Sai suka yi canjin raƙumi, sai ta hau. Da aka je aka sauka, Aisha ta tsaya a ciki, yangaɗi ya ɗauke ta, ita kuma Hafsa tana cikin nawa ne na Aisha. Sai Annabi sallallahu alaihi ya zo ya kwankwasa, Aisha ta ce da Hafsa, ya ce fito mana, ita ce to. Sai da ta fito sai ga Hafsa ne, kinga kuma lokacin bare ce koma ba, ya ce cap yau za a yi ta kenan. Ta ce na gano ku dama abin da kake yi kenan ko, to mu je mu je mu je mu je mu fita. Duk abin da ake nima in je a yi da ni, ai ni ma mace ce. Aisha ta jira ta jira ta jira za ta je. Sai ta tashi ta fito, ta je ta buɗe abin sai ta gaba Hafsa, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu wancan abin da za ta mun kenan. Aisha ranta ya ɓaci, ta je ta zauna saboda yaranta, ta samu gindin wani bishiya ta miƙe kafanta tana Allah ka sa kunama ya cije ni, Allah ka sa kunama ya cije ni da wannan bakin ciki. Annabi ya sa duk ta babbata kafan tana ta birgima a ƙasa. Yanzu don Allah in nan da kishi na mata kullum tana samu fa yau kadai. Ke za mace ba ta taba koshi inda akan kishi. A sanadiyar kishi ne yasa da ita da Hafsa suka haɗa baki, saboda Ummu Salama ita kuma ta fi su wayo. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Ummu Salama, sai da gidan ya ɗauka, saboda Abu Salama shine da mijin Ummu Salama, amma kafin ya aure ta duk gari kowa ya san wace ce Ummu Salama wajen tsananin kyau.
Shi kuma ɗan uwanta ne. Suka yi aure tun a farkon musulunci, suka yi imani, suka yi hijira zuwa Habasha tare, suka zo suka dawo, aka zo Madina. Da aka je yaƙin Uhud, sai mijinta Abu Salama sai ya rasu, ya yi shahada. Rasuwan nan da ya yi, sai Ummu Salama ta zama bazaura, tana da 'yan yaranta guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce da ita, bayan ya zo ya gaishe ta, ya ce da ita, ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ta ce to, amma kuwa Allah zai ban, shin za a samu kaman Abu Salama? Sai wannan addu'a kuwa sai Allah ya kawo mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya zo ya ce mata yana son ta, ta ce ni din tana gani kaman annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfinta. Ya ce mata a karki damu. Ta ce ni ba ina da tsananin kishi ba, ni ba ka san ban da kishiya, ni kaɗai na zauna a wurin mijina. Annabi sallallahu alaihi ya ce na sani, zan miki addu'a Allah ya rage miki kishi. Ta ce ni kuma fa ina da ƴaƴa yanzu, me za ka yi da ni? Ya ce mata ƴaƴanki ƴaƴana ne ai. Shikenan annabi sallallahu alaihi wasallama sai labari ya je masu Aisha cewa zai auri Ummu Salama. Ai Aisha hankalinta ya tashi fiye da yadda hankalinta ya tashi akan auren kowace mace da annabi ya yi. Saboda an je an ce mata annabi zai auri wata mace mai bala'in kyau, ita Aisha bata santa ba. Hankalinta ya yi matuƙar tashi. Sai ta tashi ta je ta samu Hafsa, ta ce mun shiga uku. Saboda duk da kishi nan da ke tsakaninsu ba, amma babbar ƙawarta ita ce Hafsa, saboda 'ya'yan abokai ne dama, da Umar da Abubakar, Allah ya ƙara yadda gare su. Don haka ta ce mata muna da matsala fa. Me ya faru? Wallahi kin ga Ummu Salama ya ce zai aura, kuma an ce mun kyanta ya wuce duk ta dama mu ta shanye. Hafsa ta ce ki a hankali, kai haba, kawai kina kururutawa ne. Aisha ta je ta leƙe ta ta wani wuri, ta zo wucewa, ta ce ja mun shiga uku, haka take da gaske? Ha, wannan ka ana auro ta an manta da mu kenan. Cap dama yaya. Nana Hafsa ta ce ni ban yadda ba. Aisha ta ce ki je ki ganta. Nana Hafsa ta je ta leƙa ta ganta ta dawo ta ce akwai ƙamshin gaskiya, amma dai abin bai kai yadda kike faɗa ba, za mu iya da ita, ta zo, kowa da halinsa yake zuwa, ai ba akan mu za ta zauna ba. Shikenan Aisha ta ɗan sauka, Ummu Salama tana zuwa ya ta zo da nata wayon. A ɗan saninta da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta gane Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son abu mai zaki, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son kamshi, yana son kamshi, yana son zaki. To kun san kullum da yamma Annabi sallallahu alaihi wasallam da safe zai zaga ɗakunan matansa duka ya ga ya kika kwana, ya kika tashi, sannan da yamma zai zaga ɗakin kowa ya ga ya kika wuni, sannan ya miki sai da safe kafin ya dawo. A ƙarshe sai je ɗakin wanda za a kwana a gidanta. Ummu Salama sai ta yi shiri na musamman, ba kwananta ba ne ba, kun san sai an yi kwana 9 a dawo ɗakinta, tunda kwana ɗaɗɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Sai ta yi shiri na musamman, kullum ya je ɗakinta kamar amarya, ta sa kayan ƙamshi kuma ta ɗan siyo zumanta. Annabi sallallahu alaihi yana zuwa, a san da zuwa, ya gajiya, yammaci na an sha gajiya, sai ta ɗan kawo annabi. Shi kuma annabi sallallahu baya kin kyauta, saboda soyayya ce ta saka bashi kyauta. Duk abin da aka bashi ba zai ki karɓa ba, saboda ranka zai ji daɗi idan mutum ya baka ka karɓa, kuma kai amfani da shi a gabansa. Shikenan sai annabi ya karɓa, sai ya ɗan lasa, a'a kaza, santin taɗi sai ya sa su kuma suna duba agogo ana gani yanzu ya minti kaza a gidan mu, na ga shigansa can, yanzu ya kai minti nawa, a'a sai yaushe ne zai fito can, sai ya fita.
To sai a gani ɗakin wance bai wani jima ba fa, haka suke lissafi. To sai ta zo ta gaya wa Hafsa, wai kin lura da daɗe wanda yake yi shiga ɗakin wannan mata? Wannan mata akwai wani munafunci da take shirya mana. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana samun zuma, sai zauna ana ta hira akan wannan zuma, sai ya wuce lokaci. Can an makara sai a ga ya fito. To ina ce ka ganta ko? Yanzu ya fito shikenan kuma. To ana nan ana nan sai suka ce kin ga wallahi bara mu zauna lafiya da matan nan ba sai mun shirya mata sharrin kishiya. Idan ya fito daga ɗakin, ki sauri kare je ɗakin wata, ki ƙoƙari ki kira shi ya fara zuwa wurin ki. Yana zuwa ki ce masa kina jin wari, bakinsa yana wari. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi na ce muku baya son mene? Wari. Kuma ya fi kowa a duniya tsafta, kuma baya son warin baki. Kowace mace idan Annabi sallallahu zai aure ta, sai ya aika wata mata jakadiya da za ta je ta ce matan ta yi buɗe bakinki. In ta buɗe sai ta zo na shi ne ta ki ha, sai ta ji, in ta ji wari wallahi manzon Allah ba zai aure ta ba. Daga hammatarki daga, in aka haka ta ji wari manzon Allah ba zai aure ta ba. Manzon Allah baya son kazanta komin ƙarancin sa. To wai shi kuma a ce bakinsa yana wari? Ranar da zai bar duniya ma fa sai da ya aswaki, ya san yanzu zai bar duniya amma sai da ya aswaki saboda tsananin yadda yake da son tsaftar baki. Amma yana fitowa Aisha tana zuwa jimana, yana zuwa ya fara magana tana haka. Na'am, kace mene? Ya ce kamar ya na ga kina haka. Tace wari bakin ta yake yi. Wari kuma? Tace ka ci magafir ne ko wani abu ne mai wari amma mai zaki, cingam ne yara suke cira suna ce amma yana sa warin baki. Shi yasa Annabi baya cin albasa, baya cin tafannuwa, duk wani abu mai sa warin baki manzon Allah san baya ci, ya hakura. Kuma a gidansa ba a sa masa albasa a miya saboda kar bakinsa ya wari, ya hakura da daɗin albasa. Wari kuma? Ta ce wari bakinka, ka ci wani abu ko? Ce ni ban ci kuma na sha zuma ne. Shine da warin nan. A wannan zuma akwai warin tsiya. Shikenan Annabi ya fito sai ce ka wannan sharrin mata ne. Gobe da ya fito sai Hafsa ta kira shi, yana shigowa ta ce ya na ji bakin kai na wari kuma yau me ya faru? Ya ce zuma fa na sha. Ta ce a a wannan zuma da wari yake a gidan wane, sai dai a ta can kuma wannan kayan wari. Shikenan manzon Allah sai ya ce okay, yanzu ita wannan ashe abu mai wari ta ce ban, to wallahi ba ran tashi shan zuman nan ba. Kishi ya sa sun loɓa shi, kishi ya sa sun sa shi a kwana. Shine Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Ya kai annabi, me yasa zaka haramta abin da Allah ya halatta maka? Tabtaghi mardata azwajik, saboda kana neman yardan matanka. Ai matanka sun sa ka ne, sun shigar da kai ne, ba gaskiya ba ne. Shi kuma annabi ya riga ya rantse. Shine ce to ya zan yi? Shine Allah ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Ai Allah ya goya muku yadda ake warware rantsuwa, don haka sai dai kai kafara amma ka ci gaba da abin da kake yi, Allah bai haramta maka ba. Wanda ya nuna mana sharrin mata yana iya sa ka kaje a haramta maka abin da Allah bai haramta maka ba. Duk wanda ya yarda da kishin mata, liman, duk wanda ya yarda da kishin mata ya loba shi, yana jin tsoron ɗaya matan, duk abin da zai yana tunanin karfa wacce za ta ji, wala za ka cuci kanka ne. Ka tsaya ka yi duk abin da Allah ya halatta maka, ita ma Allah ya halatta mata ta yi kishi, ta yi kishinta. Kuma duk yadda za ka yi wa mace, wai in dai akan kishi ne ba za ka taɓa mata gwaninta ba. Ƙarshen abin da za ka yi ka mata gwaninta shine ka kori kishiyar. Sannan in ka kori kishiyar ma wallahi baka gama ba, saboda za ta ce ni wallahi ba ya sani ba ko suna haɗuwa. Ko haka kawai ka yi shiru, kawai ka yi tagumi baka da kuɗi, sai ta ce ana tunanin su wance, a je can dai a ƙarata masu sharri, ana can amma ba a bar mu ba har yanzu. Zaka ko ta fita wallahi baka gama ba. Don haka ya ku mata, kishi ya halatta, amma ku sani kishi yana da ka'idoji. Na ɗaya daga cikin ka'idojin shine kishi a musulunci Ya halatta ne amma akan iyaka, iyaka na tsaka-tsaki. Haramun ne ki sauka ƙasa a cikin kishi, ya zama baki da kishi kwata-kwata. In baki da kishi kwata-kwata, ba kya son mijinki. Ki ga mijinki alaman yana neman mata, ke kuma ki ce baki damu ba. Wata mahaukaciyar mata ta ce mun, wallahi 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 malami, akan yayi akan wai mijinta yana neman mata. Ta sani ba, shine tana mun magana ne akan wani abin daban, sai nace yana neman mata ko? Tace na sani ai, amma wallahi malami akan haka gara mini akan ya mini kishiya ya ta neman matansa, na ruwana, ai ba gidana za su zo ba. To kin ga wannan rashin hankali ne, shine na gejin haramun. Kishin da ya sa kina ji cewa ke ba kya da kishin mijinki kwata-kwata, ko haramun zai aikata, wannan haramun ne. Da kuma kishi mufrid, a kishi mufarrid, a wannan shine mufarrid. Mufrid kuma shine wanda ya wuce gona da iri. Kishin da zai sa ki je boka ya taya ki, kishin da daga an ji labari wai mijinki ya fara neman aure sai ki je ki ce sai an wargaza. Kishin da zai sa ki ɗaga hankali har ke ki kamu da ciwon zuciya, ita kuma tana can suna fati da mijin, wannan kishin ai haramun ne. Kishin da zai sa ki ce in dai za ta zo gidan nan sai dai ni in fita, ke ba ki da hankali ne. Gidan da kika zauna kika gina shekara 5, shekara 10, shekara 10, yanzu wata kawai daga kin ji za ta zo ke ki fita ita ta shiga. Ai wallahi in dai kina da hankali sai ki gama gyara gidan, ki gama sharewa, ki ce ta shigo ta gani, ai mace ce, ni ma mace ce. Amma ba za ki tsaya ki zo don kina jin kishi sai ki ce gara ke a kore ki akan a auro wanci. Wannan ma rashin hankali ne. Yana daga cikin kuma rashin hankali da kishin da yake gejin haram, shine kishin da mace za ta takura wa miji sai ya saki kishiyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi ne ingantacce a cikin sahihai daga Abu Huraira, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tas'alu imra'atun balaka ukhtiha, kada mace ta tambayi mijinta ko ta nemi akan wai ya saki yar uwarta. Kaga annabi ya kira kishiya ma da suna yar uwa. Litamla'a safhataha, litamla'a sahfataha, saboda wai ita ta samu damar da za ta cika plate ɗinta, wancan ta tafi a bar su su ci arzikin. Yace saboda kowa da arzikinta take zuwa, wata ba ta zuwa gidanki a ce tun da ya aure wancan shikenan abubuwa suka yi baya. Wallahi yanda take da arzikinta ta zo. In kika ga alamar an yi baya, to inda ba ta nan bayan ma sai yafi yawa. Allah ne ya kaddara lokacin yin baya yana nan. Duk macen da za ta zo gidanka da arzikinta take zuwa. Allah baya sa wata ta zo ta ci arzikinki. Duk arzikin da kika ga kin ci dama naki ne, wanda wata ta ci nata ne, ko tana can Allah zai barta da arzikin za ta ci. Gara ma da ta zo gidanku, gidanki sai ku ci tare. Mu mutane da yawa wallahi idan suka ƙara aure sukan ga alamar da gaske ne Allah ya ƙara musu buɗin da ya zama daidai da gwargwadon rabon wancan ne Allah ya ƙara musu. Saboda Allah ba zai ɗora maka ka ɗauki nauyin wata da abincinta da suturarta da wurin zamanta kuma Allah ya barka ya ce ka yi kai da kanka ba. In dai saboda Allah kai, Allah zai taya ka, ke kuma za a mori arzikin tare da ke. Sannan kuma yana daga cikin abin da ya kai geji na haramun a cikin kishi shine kishin da mace za ta cutar ta hanyar su yi faɗa na doke-doke da wata, balle ta ce za ta ɗauki makami, balle ta ce ma za ta sa wuta. Kuma duka ba abin da ba a yi, wannan haramun ne, kuma akwai hisabi a wurin Allah ranar kiyama. Kishi na zuci wannan babu hisabi. Ai yanda kike kishin ta ita ma tana naki, shikenan one one aka yi. Sannan ki dan zungura baki haka, ko ki dan ɓata rai, ko ki dan kasa bacci, wannan duk babu laifi, ki dan yi kai. Amma abin da zai sa ya kai ga ki je ki gulmanta ki ɓata ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Nana Aisha lokacin da ta yi gulman wata, ya ce wannan kalman da kika faɗa kika ce mata guntuwa, Waina na Aisha ce ta zo da Annabi sallama, Hafsa ta yi kwalliya, Annabi ya ɗan ayi, Safiya ta yi kwalliya, Annabi ya ɗan kalle ta haka, sai Aisha ta ga ya ɗan kyallara, a'a wance wance, kai wannan kaya ya karɓe ki. Shikenan fana na Aisha ta ce cap, lallai kai kan ka tattara mata kala kala har da su gajejjeru. Ta ce mishi hasbuka min Safiya ta kaza wa ta wannan mata ta yi, amma sai gajartan tsiya. Kai wannan ina za a kai wannan gajarta, kamar za a shiga rami. Shikenan manzon Allah sai ya ce mata wannan kalmar da kika faɗa, inda za a sa a teku sai ya rina teku gaba ɗaya kamar jini. Mummunan kalma ce, ki tuba ma Allah. To idan wata ta ga za ta wuce gona da iri a gaban ka, to ka tsare ta, karki daka, karki zaga, karki gulma. Duk abin da za ki yi in dai tsakanin ke da miji ne, wannan ki yi. Ina fata ana fahimta. Wannan shine kishi na haram. Kishi na tsaka-tsaki shine wanda ya halatta. Kishi wanda babu shi kwata-kwata bai halatta ba. Shi namiji ya zama baya jin kishin matarsa kwata-kwata haramun ne. Shine addayus. Ba ruwanta da fitansa, ba ruwansa da fitanta, ba ruwanta da shiganta, ina ta je, ina take zuwa, su wane ne ƙawayenta, waye take magana da su, ji tana waya da namiji ba ruwansa. Ya zo gidansa ma ya zo yana fita, shi kuma lokaci shi kuma zai shiga, yana fita, ya barka zuwa, mun gode da zumunta, shikenan ya wuce. Annabi sallallahu alaihi ce wannan ba zai shiga aljanna ba. Dole ne duk wanda yake zuwa gidanka ya zama ka san shi. Sannan kishin da bai halatta ba shine kishin da ake gina shi akan zargi. Ko mutum yana kishin matarsa kuma yana zarginta haka kawai ba wani dalili. Ko mace tana kishin miji kuma tana zargi, ta riga ɗaukan waya, wannan ma haramun ne. Bari sake gaya muku, kishin da zai sake ki riga ɗaukan wayan miji kina bincikawa bai halatta ba. In dai tsantsan kishi ne, ba wai akwai wani abu ba ne a ƙasa da kika gani. Kin ji labarin yana neman aure ne, yake so ki gane wace ce, ina wanki. Don kin leƙa zai sa ya fasa ne? Haka kawai jiya kin kwana kina bacci, yau zaki je ki hana kanki bacci. Kina ɗauka kika buɗe kika ga wata tace my sweetheart, my honey, shi kuma kika ga ya rubuta my queen, shikenan ki duba ki ga ashe ba lamba, ashe ma akwai ta queen. Kin ga ba za ki iya bacci ba, kin cuci kanki wallahi. Kuma gaskiya zan gaya muku, ba a raba maza da irin wannan duk yanda kika yi wallahi. Ko a gaya muku ko kar a gaya muku, ni dai na gaya muku yanzu. Mijinki wajen ke kaɗai ce kullum yana zuwa yana ce miki wallahi bari in gaya muku, ba a raba maza da akwai wata, sawa'un zai aura ko ba zai aura ba dai zai dai dan ji dai ya dan ralla. To wace miki ki je ki, wace miki ki je ki binciko ta? Abinda baka sani ba, ka zauna lafiya, ka kwana lafiya, ka tashi lafiya da shi, na ruwanka. Wata ta je garin bankaɗe bankaɗe, ta je ta bankaɗo, sai ta zo ta gano ashe mai kitson ta nema. Inna lillahi wa inna ilaihi. To wace ki gano mai kitson ki da ta zo cikin ladabi ta gyara miki kai, ta san baki sani ba. To ta zauna ta rabu da kan nan lafiya. Yanzu tun da kika gano kika, in aka bata kan nan ya za ta kare da shi? Kar ki tono abin da Allah ya rufe. Ko wata ta je ta bankaɗo ma ta gano ma mai mata wanke wanke ne ko mai mata girki. Ta zo ta sun ta wancan din tana sun koyi tana wanke wanke, ta zo ta dube ta ta ce ta kuna ji ya za a kare. To don Allah ku daina bincike, ba ruwanku. Wayar mijinki idan za ki ɗauka ne don ki buga waya, ko credit ɗinki ya ƙare, ko ki karɓa don ki duba wani abu, ki duba wannan ya halatta, kayan mijinki ne. Amma wai don ki duba chat ki gani, duk mutumin da aka sa shi a tarko wai za a masa bincike fa sai an kama shi. Don haka don Allah ku daina binciken nan, kowaye ne aka sa shi wai sai ke ma in ya ɗauki wayar ki ya ce zai miki aka sai ya kama ki. Ai ba dole sai ya kama ki kina magana da saurayi ba, amma ke ma sai an samu naki kuɗin. Dan adam ba a masa ka, shi yasa shi ma miji bai halatta ya zo kawai haka ya karɓi wayar matarsa yana duba waye lamban waye wannan. Duk irin wannan abun in ba ka ga wani abu ba, kar ka tsaya kana Kana takurawa mace, kana bincike sai abin da ka tabbatar da cewa akwai shakka a ciki. In ka ga wannan to ka yi wani abu, amma in baka gani ba ka yi shiru, ka barta tsakaninta da Allah, ta maka biyayya saboda Allah, kai kuma ka kyautata mata saboda Allah. Wannan shine zama a musulunci da ya dace da kishi irin na halal. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da ya zama kuskure, Allah ya yafe mana. Allah Ubangiji ya takaita muku kishin ku ya dawo daidai 35 degrees, yadda bai yi tsananin da ya je 40 degrees ba, balle zafin ya iya kona muku ƙwaƙwalwa. Allah kuma ya sa kar ya zama ƙasa da 10 degrees, balle ya zama sanyin yayi yawa da har zai zama a gaza yin abin da ya dace. Allah Ubangiji ya gafarta mana kurakurai, ya karɓa mana daidai. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai tambayoyi.